Wani matashi mai suna Adamu Muhammad ya kashe budurwarsa Hauwa Muhammad 'yar shekara 24 a jihar Yobe. Masu kallon mu, Adamu Muhammad ya kashe wannan budurwarsa tun wancan shekaran da ya wuce, amma kuma ya ce ba shi bai yarda da cewa shi ya kashe ta ba. Har sanda hukuma suka yi bincike suka gano cewa wannan saurayin Adamu Muhammad yana da hannu dumu-dumu a kisan budurwar tasa Hauwa Muhammad. Aka kuma yanka masa hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kuma wannan saurayin ya ce shi ya yarda da cewa komai kaddara ne daga Allah.
To, ikon Allah. To, lallai yau wannan wani irin saɓani aka samu tsakanin su har ya kai kuma ga kisa, sai Allah. Mu dai fatan Haka ne tabbas.
Kishi ne ko menene? To Allah dai ya fi mama.
Mu dai fatan mu sai dai mu ce Allah ya yafe musu, ita kuma Allah ya mata rahama.
Amin summa amin. Wani mutum ya tare motan wannan jarumin Kizz Daniel, ya kuma ce ko ya fito ya ɗauka hoto da shi ko kuma ya kashe kansa. Masu kallon mu, wannan abun ya faru ne fa a garin Toki da wannan jarumin Kizz Daniel ya je ya yi wani wasan shi. Wajen fitowa wani jarumi ya fito ya ce ya tsaya mai a gaban mota ya ce ko ya fito su yi hoto ko kuma ya kashe kansa.
Lallai kin ga inda jarumi fitacce yake da farin jini kenan.
Kwarai sosai.
In aka gansu ana ta hanzari mutum ya ɗan je shi ya ɗan ɗauki hoto da su, kin san abun burgewa ne aga ka ɗau hoto da jarumi. Lallai yaro yayi gaskiya. Amma dai abun sai dai bai kai ga kisa ba kuma, kawai dai ya ɗan roƙe shi su yi hoto tare, amma abu kuma bai kai ya ce ya kashe kanshi ba.
A ba ya kashe, ya ƙi ya fito, to me kike so ya yi? Ya ƙi ya fito, ya shiga mota ya fito sai hoto ya ƙi. To in ba ya mai haka ba ai kin ga ba zai fito ba.
Haka ne tabbas, to fatan dai zai yadda su yi hoto nan gaba.
Kin ma manta da wannan wanda muka kalla na wacce nan yarinyar da take kuka Adam A Zango ya bata namban ta, namban shi.
Haka ne tabbas.
Ta dinga kuka tana roƙe shi, tace ba da aure take son shi ba, amma kuma da Allah ya bata namban shi, ya bada namban shi, kuma tana son shi ne kawai a matsayin jarumi.
Haka ne tabbas, to mu dai sai dai muna bin su da fatan alheri ga baki ɗayan su.
Ali Nuhu ya zagi wani matashi a kan sa baki da ya yi a batunsa da Adam A. Zango. Ali Nuhu ya nuna matuƙar ɓacin ransa akan wani matashi da ya tsoma bakinsa akan batunsa da Adam A. Zango, inda ya kai har ya zagi matashin ta uwa ta uba. Lamarin ya faru ne a lokacin da Ali Nuhu ya wallafa hoton jarumi Musbahu Anfara a shafinsa na Instagram ya kuma yi masa godiya, sai wannan matashi mai suna Real Sakatare ya ce masa ya ji kunya tun da Adam A. Zango ya yi masa magana amma bai amsa ba.
Lallai ikon Allah.
Wannan maganar Real Sakatare ta yi matuƙan bawa jarumi haushi, inda ya bi matashin ɓangaren saƙo ya tura mai saƙo kamar haka. Duk da zagin da Ali Nuhu ya yi wa matashi, matashin bai yi shiru ba, sanda ya yi screenshotting zagin da Ali Nuhu ya yi mai, ya sake wallafa shi a shafin Ali Nuhu kamar haka. Sarki mai FKD, Allah ya biya, Allah ya baka haƙuri, amma ka san da cewa Allah ya la'anci mai gaba. To masu kallon mu, kamar yadda kuka sani a labarinmu na jiya mun ba ku labarin cewa Adam A. Zango, wannan jarumin Adam A. Zango ya yi wa jarumi Ali Nuhu gaisuwan sallah amma bai amsa ba. Duk da cewa sun taɓa samun matsala a kwanakin baya kuma an shirya su, amma kuma yanayin abubuwa da suke nunawa kamar jarumi Ali Nuhu bai huce ba, har yanzu yana jin haushin jarumi Adam A. Zango.
To mu sai dai muna musu fatan Allah ya shirya su, su haɗu gabaki ɗaya. Muna musu kuma fatan alkhairi gabaki ɗayansu.
Amin summa amin, Allah ya haɗa kawunan su.
Amin amin.